Adadin waɗanda suka mutu a girgizar ƙasa a ƙasar Venezuela ya ƙaru. Congo ta fara gwajin sabbin magungunan cutar nan ta Ebola da ta ɓarke a ƙasar. Morocco ta doke mai masaukin baƙi kuma ta kai zagayen dabda na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya. Jam'iyyar AfD mai ra'ayin riƙau ta sake zaɓen Alice Weidel da kuma Tino Chrupalla a matsayin sabbin shugabanninta a gabanin zaɓukan jihohi da za a yi a Jamus da za a gudanar nan gaba kaɗan a cikin wannan shekara. An da gudanar da zaɓen ne a taron shekara-shekara na jam'iyyar a birnin Erfurt, inda Weidel ta samu kaso 81 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da wato Chrupalla ya samu sama da kaso 70 a cikin 100. A wajen taron kuwa, dubban masu adawa da jam'iyyar mai nuna kyama ga baki sun gudanar da zanga-zanga wadda ta rikide zuwa ga arangama da jami'an 'yan sanda. A jawabin da ta gabatar, Alice Weidel ta ce jam'iyyar na ci gaba da ƙara ƙarfi ta ɓangaren samun magoya baya. A baya-bayan nan da ƙuri'un jin ra'ayin jama'a a Jamus sun nuna cewa jam'iyyar ta AfD ta zarta ƙawancin jam'iyyun CDU da CSU, wato na shugaban gwamnati Friedrich Merz. Adadin mutanen da suka salwanta sakamakon mummunar girgizar ƙasa har kashi biyu da suka afku kuma suka afka wa Venezuela ya karu a yanzu zuwa kimanin mutum 3,000, kamar yadda sabbin alkaluma na gwamnati suka nunar. Sama da mutane 16,500 ne suka jikkata, yayin da dubban mutane har yanzu ba a kai ga gano inda suke ba. A ranar 24 ga watan jiya ne girgizar ƙasa har sau biyu masu ƙarfin maki 7.2 da kuma maki 7.5 suka afka ƙasar ta Venezuela cikin 'yan daƙiƙoƙi, inda suka fi yin barna a yankin La Guaira wanda ke arewacin Caracas, babban birnin ƙasar. Hukumomi sun ba da labarin cewa bayan afkuwar girgizar ƙasar an sake samun motsin ƙasa har sama da 900. To ana shan labaran duniyar ne da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Mazauna yankin da annobar Ebola ta fi kamari a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta sun ɗora fata akan sabbin magungunan gwaji da aka samar, bayan da masana suka fara wani bincike a wato magungunan gwaji da ake sa ran samuwa, bayan da masana suka fara bincike a farkon wannan wata akan wasu magunguna biyu da ake fatan za su taimaka wajen daƙile yaduwar cutar. A cibiyar kula da masu cutar ta Ebola da ke Bunia da ke lardin Ituri da ke a gabashin Kwangon, an fara binciken gaggawa yayin da ake ci gaba da karɓar sabbin marasa lafiya tare da ma'aikatan lafiya masu aiki cikin kaya na kariya. Kwayar cutar da ke haddasa wannan barkewa mai tsanani mai suna bundi wato Bundibugyo bata da wato bata yaɗu sosai ba kamar yadda nau'in Ebola suka da aka sani tun farko suka yi, kuma har zuwa wannan lokacin babu tartibin magani ko allurar rigakafi da aka amince da ita. Shugaban hukumar lafiya ta duniya Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce zuwa yanzu an tabbatar da kamuwar mutane sama da 1,400, yayin da mutum 300 kuma 438 su ne suka mutu sakamakon kamuwa da wannan cuta. To a fagen wasanni kuwa, Morocco ta doke ƙasar Canada da ci 3-0 a wasan da aka buga a Houston a jiya Asabar, inda ta zama tawaga ta farko da ta kai wasan dabda na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya da hukumar FIFA ta shirya. Azzedine Wani kuma Wanahi shi ne ya zira ƙwallaye biyu kafin wanda ya maye gurbinsa Soufiane Rahimi ya ƙara ta uku a dab da tashi. Morocco za ta kara da ƙasar Faransa a zagaye na gaba bayan da Faransa ta doke ƙasar Paraguay da ci 1 mai ban haushi. Idan har Morocco ta doke Faransa da za ta kai kusan wato wasan kusa da na ƙarshe.
A karo na biyu kenan a jere bayan nasarar da ta samu a gasar kofin duniya da aka yi a 2022. Morocco da ƙasar Masar dai su ne kaɗai ƙasashen Afirka biyu da suka rage a gasar ta wannan wato ta bana. A ɗaya ɓangaren kuma, ƙasar Canada ta buga wasa mafi muhimmanci a tarihinta na ƙwallon ƙafa, amma kuwa ta zama ƙasa ta farko da ta kasance mai masaukin baƙi da aka fitar daga gasar. Sauran ƙasashen da ke karɓar bakuncin gasar, wato Mexico da kuma Amurka, har yanzu ba su kai ga buga wasanninsu na zagaye na 16 ba. Mexico za ta kara da Ingila a yau Lahadi, yayin da Amurka za ta kara da ƙasar Belgium a ranar wato gobe Litinin. Jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan DW Hausa. Yanzu zan miƙa ku ga Binta Zurmi da rahotanninmu na wannan safiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da asubata da fatan an wayi gari lafiya. A cikin rahotanninmu na wannan safiyar za a ji a jihar Kano da ke Najeriya, musulmi 'yan ɗarikar Tijjaniya daga sassa daban-daban na ƙasar da ma wajenta sun halarci zikirin Juma'a na shekara-shekara a fadar Sarkin Kano. Ofishin jakadancin Jamus da ke Najeriya tare da ƙungiyar kyautata fahimtar juna tsakanin mabambanta addinai sun kammala wani taron kwana ɗaya kan 'yancin addini. A jamhuriyar Nijar za a je ma'aikatar kiwon lafiya da ke jihar Agadas ta yi bikin ƙaddamar da fara bada sinadarin vitamin A da sauran wasu magungunan cututtuka ga yara ƙanana 'yan shekara 1 zuwa 5. Akwai sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka da ma ƙarin wasu rahotannin. Sunana Binta Aliyu Zurmi, kuma ni ke farin cikin kasancewa da ku. To madalla, za mu fara yada zango a jihar Kanan Najeriya, inda musulmi 'yan ɗariƙar Tijjaniya daga sassa daban-daban na ƙasar da ma wajenta suka halarci zikirin Juma'a na shekara a fadar Sarkin Kano. Akan yi wannan zikiri ne domin ƙara neman kusanci da Allah da kuma neman waraka daga matsalolin rayuwa baki ɗaya. Wakilinmu da ke Kano, Abdurrahman Kabir, ya halarci zaman zikirin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Zaman zikirin Juma'a na shekara kenan, wanda da shi ne zukata ke samun nutsuwa, da kuma nutsuwa ce ayyuka na gari suke tabbata. Marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ne ya asasa wannan zikiri na shekara, wanda shehunnai da masu sarauta da sauran 'yan ɗariƙar Tijjaniya da al'ummar musulmi ke halarta. A lokacin ne ake tattauna al'amura na rayuwa, sannan a nemi taimakon Allah wajen tabbatar su ko sauƙinsu kuma waraka idan matsaloli ne. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yi ƙarin haske kan mafita da ya hango daga ƙangin da yankin Arewa ya tsinci kansa a ciki.
Tilas a kowace ƙasa, a kowace jiha, a kowane ƙauye, shugabanni a zauna mu ga yaya za mu gyaggyara halin da al'umma mu take ciki, yaya za mu dawo da martabar wannan ɓangare na ƙasar nan wanda da in an ce mutumin Arewa kowa girmanmu yake gani, ya zama yau a ƙasar nan an samu mutumin Arewa in an ji ana maganarsa shine wulaƙantacce, shi yake ja da ƙasa baya, shi yake ja da hankalin ƙasa. Waɗansu maganganun ba haka suke ba, waɗansu maganganun gaskiya ce mai ɗaci, duk da daga bakin makiya suke fitowa, tilas a karɓe ta in gaskiya ce a gyara.
Batun nema wa al'umma sauƙin rayuwa da kuma madafa kuwa su ne mahimman batutuwan da Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya yi tsokaci a kai.
Muna da sunayen mutane a mazaɓu 6,000 cif cif a faɗin Najeriya. Wannan yana da nasaba da irin ƙoƙari na magaman taimakawa mutanenmu a duk inda suke. Haka mun yi shawarwari da yawa na farfaɗo da hanyoyi na tallafawa mambobi ta wajen sama musu aikin yi, ta wajen tallafa musu da sana'o'i, yadda yake Mutane wanda suke suna cikin wannan ɗariƙa, in Allah ya da za su samu sassauci.
Zikirin na bana, wanda shine na 27, ya samu halartar wakilan Khalifan Shehu Ibrahim Inyas, Shehu Mahi. Shehu Muhammad Al-Quraish ne ya jagoranci ayarin wakilan, ya kuma taɓo tushen dangantakar masarautar Kano da Shehu Ibrahim Inyas.
Tarihin alaƙa tsakanin Shehu Abdullahi Bayero da kuma taronsa da Maulana Shehu Ibrahim tare ce wacce take cike da soyayya da ƙaunar juna da taimakekeniya a kan aikin Allah da kuma ainihin zakararwa.
Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
Ofishin jakadancin Jamus da ke Najeriya tare da ƙungiyar kyautata fahimtar juna tsakanin mabambanta addinai sun kammala wani taron kwana ɗaya kan 'yancin addini da kuma rawar da malaman addini za su iya takawa wajen inganta zaman lafiya da kaucewa koyarwar da ke saɓawa zaman lafiya a cikin al'umma. Daga Kaduna garin gwamna, Ibrahima Yakubu na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban manufar taron ita ce amfani da koyarwar addinai da tattaunawa tsakanin mabiya addinai daban-daban domin arsasa yaƙi da kalaman ƙiyayya da hana tashin hankali da ƙarfafa zaman lafiya da sasantawa da haɗin kai tsakanin al'umman Kaduna da Najeriya gabaki ɗaya, tare kuma da ƙarfafa mutunta darajar ɗan adam, wato dai a fahimci cewa kowane ɗan adam yana da daraja, a cewar Imam Dr. Nurain Ashafa da ke wakiltar Interfaith da ofishin jakadancin ƙasar Jamus a Najeriya.
'Yancin kowa ya gudanar da addininsa, ya yi walwala addini ba tare da tsangwama da cin fuska da cin mutunci ba. Wannan muhimmin al'amari ne wanda ke an daɗe ana magana a kanta, amma wannan karan a ce wannan cibiya ta yada kyakkyawan fahimta tsakanin mabambanta addinai a halin da Najeriya ke ciki, musamman abin da ke inda aka maganan addini an ɗauko ta an sa wasu sun saci rigan addini suna barna, suna abin ta'asa, abin kunya da rigan addini. To samun goyon bayan cibiya irin Germany ta ce ta goye bayan ya za a yi a taimaka a ba da kyakkyawan fahimta na addini, kuma a ɗauka ceci addini da masu addinin gaskiya tsakaninsu da gaskiya da wanda suka saci rigan addini suke barna a bayan ƙasa. Wannan babban al'amari ne wanda ya kamata jama'a su yi madalla da wannan gudunmawa da muka samu ta wannan ɓangare gabaki ɗaya.
Taron mai taken samar da mumbarin zaman lafiya ta hanyar amfani da koyarwar littattafai masu tsarki da kuma fargar da al'umma hatsarin furta kalaman da ba su kamata ba da ke taimaka wajen tayar da zaune tsaye. To samar da haɗin gwiwa tsakanin shugabannin addinai da kafafen yada labarai da ƙungiyoyin fararen hula da hukumomin tsaro domin yaƙi da matsa tsauran ra'ayi da inganta zaman lafiya a jihar Kaduna, tare da samar da shawarwari da dabarun da za su taimaka wajen rage rikice-rikicen addinai da kabilanci da kuma ƙarfafa zaman tare a cikin lumana, na daga cikin abubuwan da mahalarta taron suka tattauna a kai, kamar da yadda Pastor Dr. Hana Buru da ya gabatar da kasida ke ƙara jaddadawa.
Na ba kusan shekaru 20 yanzu a ce wai an fadan addini a jihar Kaduna, sai dai wasu fitintunu ne ko na siyasa, amma kuma na siyasa ma kusan shekaru 10 zuwa 20 din ne ba yi. Don mene? Domin an samu irin wannan babban ƙungiya mai rikon amana, mai aiki tsakanin da Allah, shi yasa aka daƙile wani jihar Kaduna. In ba maganan 'yan ta'ada, barayin daji ko masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, yau shiga gan Kirista ya ja daga da musulmi makwabcinsa yana fada akan suna addini? Babu. Don da haka in malamai a kowane ɓangare, tun ba daga addinin Krista ba, in ba mu amfani da mambarinmu ko bagadinmu muka yi amfani da lafazi masu kyau da daɗi, to zan lafazi, to za mu hada fitintinu ne kuma za mu raba kan al'umma. Wannan kuma ba abin da kenan Allah ya kira mu mu malamai mu yi ba.
Imam Muhammad Sani Isa, limamin masallacin Wapro da ke a Kaduna, cewa ne ya yi.
Gaskiya magana, wannan taro ai ya zo daidai lokacinsa. Ai duk rigime-rigime da kaga ana ta yi tsakanin mabiya addinai daban-daban da cikin gidan addini ɗaya ma, kamar mu a musulunci muna da Izala, muna da Shi'a, muna da ɗariƙa, ma ga Tijaniya, ga kaza ga kaza. Duk abin da yasa kaga muka kasa jure ma juna, rashin kula da manufar wannan zaman. Dan shi wannan zaman yana nuna maka cewa ne akwai yanci fa na addini da yanci na fahimta. So banne akan fahimta ta a matsayina na ɗan Tijaniya, yanda na fahimci abubuwa, ko a matsayina na ɗan Izala, ko a matsayina na ɗan Shi'a, ka ɗauke ni ka girma da wannan. In kana so in bari, to bi a hankali, ka yi min hanyar da Qur'ani ya nema, shine da hikima da sauransu. To ba mu yin hikimar, sai condemnation, sai zagin juna. To wannan zagin junan da raina juna da kalmomi na kyara, kyaran nan shine cin amanar magana. Magana kuma amana ce Allah ya baka a wuyanka.
Ƙwararru a harkar tsaro da masana kimiyya da ke aiki ta yanar gizo sun jaddada buƙatar shigowar hukumomi a wannan ɓangaren domin rage ayyukan masu tsaron ra'ayin addinai da ke amfani da shafukan sada zumunta wajen cusa ƙiyayya da rarrabuwar kan 'yan ƙasa. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW, daga Kaduna a Nigeria.
Ma'aikatar kiwon lafiya da ke jihar Agadez ta yi bikin ƙaddamar da fara bayar da sinadarin vitamin A da wasu magunguna daga ƙananan yara 'yan shekara 1 zuwa 5. Rigakafin da ke zuwa bisa tallafin masu hannu da shuni a jamhuriyar ta Nijar na da nufin yi wa yara sama da 200,000 a Agadez. Tila Amadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Fadar mai martaba Sarkin Abzin ita ce ta karɓi bikin ƙaddamar da soma ba da sinadarin vitamin A da ƙwayoyin albendazole, maganin tsutsar ciki da ke addabar yara ƙanana, inda a jihar ta Agadez yara 250,000 da 'yan kai ne ya kamata su samu rigakafin na yaƙi da dindimi da tsutsar ciki. Sani Ɗan Fillo ƙwararren likita ne fannin abinci mai gina jiki, ya yi ƙarin haske.
Za a fara ba da wannan sinadari da ake cewa vitamin A ga yara masu wata 6 zuwa shekara 5, da kuma wannan magani da ake cewa albendazole, maganin tsutsar ciki, ga yara masu shekara 1 zuwa shekara 5. Ita wannan sinadari da ake cewa vitamin A tana ƙara ma yara ƙarfin jiki, sannan kuma tana rigakafin duka wata alloba wadda ta shahi ciwo na idanuwa duka, musamman dundumi da makamta. Ita ko wancan albendazole, shi ko amfanin shi a cikin jikin yara shine yana kashe musu tsutsar ciki. Tsutsar ciki kuma abu ce wadda take hana yaro walwala, take hana yaro karuwa.
Kafin a soma duk wani rigakafin, likitoci kan ɗauki mataki na wayewar kai na iyaye. Ga dai Fatima Abubakar, mai wayewar kai ce a likitar santar Agadas, ɗauke da ƙarin bayani.
In zami sai mun je gida gida mun gaya musu, gida gida muke shiga. Tun ranar da aka sa kwana 4 muka in mun je sai mun nurar da mace magani. Akwai na wata 6 zuwa wata 11, akwai na shekara 2 zuwa shekara 5, yana ma rigakafin dindimi, a kuma akwai maganin tsutsa ciki.
Aminatu Aji, matsayinta na uwa da ta san muhimmancin rigakafi da kuma ke garzayawa wuraren da ake rigakafin a duk lokacin da ake yin su, cewa ta yi.
Ina fatan wanga rigakafi da aka mana mu uwayen yara bisa maganin gada aka ba mu da alluran nan da ake yi duka dai muna yin su wata 6 zuwa shekara muna yin allurar rigakafi. Ɗiyan mu ba su taɓa wuce rigakafin ganin allurai, sai mun kai su har zuwa shekara 2 muna kai su allura.
Babban abin da ke ciwo likitoci tuwo a ƙwarya game da rigakafin da ake yi wa yara ƙanana shine yadda wasu iyaye ke wasa da rigakafi. Zara Alhaji Tambara Unguwa da ke ƙarƙashin masarautar Agadez kuma tana daga cikin mata da ƙananan asibiti ta ba su foro don wayewar kan iyaye fannin kiwon lafiya a ƙananan likitoci da ma cikin gidaje, ta ce.
Akwai yara in ba a kai su allurai na rigakafi na zuwa wurin awo, an fara ma yaro allura ɗaya ba a ida mai ta biyu ba ko ta uku, kenan wannan guda da aka yi ita da banza ɗaya kamar ma ba a yi ba. An fi sanda an fara ma yaro allurai a tabbatar da alluran nan an ida su ba a ratan su.
Cutar da ke shafar gani na yara ƙanana da ma hana su sukuni wajen girma cututtuka ne da suka fi ɗaukar hankali, shi yasa masu hannu da shuni suka kama ma gwamnatin ƙasa don yaƙi da annobar cututtukan biyu. Sani Ɗan Fillo ƙwararren likita ne fannin abinci mai gina jiki, ya ƙara da cewa.
In yaron kana lahiya, kai ma kana lahiya. Don ka shi yasa kiran da muke mutane buɗe ƙofofin su a samu duk yaron da ya cancanta a bashi, saboda wannan gurin mai cika, lahiyar yara ta bunƙasa. Yaro sun kai kusan 254,000 yana gine wanda ya kamata nan cikin jihar Agadez su samu wannan magani.
Babban gurin likitocin shine haɗin kai na iyaye don ganin an baiwa yara ƙanana daga shekara 1 zuwa shekaru 5 da kuma aka yi rajistan su ya kamata su samu rigakafin waɗannan cututtukan guda biyu da ke addabar yara ƙanana. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
Shirin gyaran kundin tsarin mulki da Majalisar Dokokin Ƙasar Senegal ta ƙudiri aniyar yi ya haifar da sabuwar takaddama a siyasa. Za a gabatar da buƙatar ƙuri'ar raba gaddama ga 'yan ƙasa domin yanke hukunci akan wannan batu. A ƙarƙashin sabuwar dokar dai za a rage ƙarfin ikon shugaban ƙasa a cewar 'yan adawa. Abdullahi Tanko Bala na ɗauke da ƙarin bayani.
A wajen majalisar dokoki a birnin Dakar, 'yan Senegal da suka fusata sun gudanar da zanga-zangar adawa da sabon kundin tsarin mulkin, yayin da 'yan majalisa ke zazzafar muhawara kan dokar. 'Yan adawa sun ƙaurace ƙuri'ar, wasu sun riƙa da jijiyoyin wuya har sai da ta kai jami'an tsaro sun fidda wani ɗan majalisar waje. A ƙarshe dai an zartar da ƙudurin gyaran kundin tsarin mulkin mai cike da rudani da rinjayen 'yan majalisa na jam'iyya mai mulki Pastef. Tsohon firaminista kuma shugaban majalisar dokoki a yanzu Usman Sonko shi ne ya gabatar da ƙudurin gyaran kundin tsarin mulkin. A ƙarƙashin sabuwar dokar za rage ƙarfin ikon shugaba mai ci Basiru Diomaye Faye.
Matasan da suka gudanar da zanga-zanga a ƙofar majalisar sun ce duk wani gyara da za a kundin tsarin mulkin dole ne a gabatar da shi ga 'yan ƙasa domin jin ra'ayinsu. Sun zargi 'yan majalisar da cewa suna so ne su gyaran domin cimma burin firayim minista ko kuma biyan bukatun kansu. Masu zanga-zangar, waɗanda galibinsu 'yan jam'iyyar APR ce ta tsohon shugaban ƙasa Macky Sall, sun amsa kiran.